Akwai hadisi da ya zo, Annabi alaihi salatu wasallam yana ce abubuwa guda biyar suna karya azumi, suna warware alola, amma ba a damu da su ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khamsun yufardirna sa'im wa yanqudna alwudu: alkazib wal ghibatu wan namimatu wal yaminul kazibatu wan nazaru bi shahawa. Biyar. Wannan biyar din suna karya azumi, suna warware azumi. Kai in ka kai martaba a cikin sufanci, in kai ɗaya daga ciki sai ka sake alola, dan su a wurinsu alola ta karye. Mu ne ba wai alola ta karye ba, a masallacin maliman zai iya waiguwa shi da ladan su ɗan taɓa sannan ta da sallah. Amma sufaye ba su yadda da wannan. Abu biyar yana karya azumi. Na farko ƙarya. In za ka yi kana azumi ka kiyaye ƙarya. Na biyu gulma. Na uku tsegumi. Na huɗu rantsuwar ƙarya saboda ka samu riba a kasuwanci. Ka ɗauki abin da ka siya 10,000 ka ce billahi lazi 30,000 na siya wallahi, ko siya ko bari, kuma kana azumi ka rantse, azumi ya kare. Warwas. Rantsuwan ƙarya kar a yi shi da azumi. Sannan kallo da nufin sha'awa shine annazar bi sha'awa. Mutum ya zauna yana azumi kuma ya zauna yana kallon TV, turawa suna sa fim ɗinsu duk irin wanda suka ga dama yana kallo. Ko kuma ya zo bakin hanya ya zo ya zauna, motoci su wuce, matoci su wuce. In kana azumi ba komai za ka riƙa kalla ba. In kana azumi kar ka riƙa sa ido kana kalla-kallan abubuwan da za su lalata maka azumi, su warware maka azumi. Sannan ana azumi ka san mutum bai san annabi, kar ka kalle shi, ko a waya ka gan shi ka tuba.
Gëm leen ne kii ay mbiram du dem. Sidi Barham, Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham. Gëm leen ne kii ay mbiram du